A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa dai a Gabas ta Tsakiyan dai, musamman fa gwabzawa da aka yi a baya, wanda yanzu kuma ake ta mai da martani na musayar kalamai tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da ƙasar mamaya. Jama'a, a yanzu haka fa abubuwa fa na neman su ƙara ɗaukar zafi ainun, wanda a yanzu haka rahotannin da yake fitowa fa jama'a, ƙasar Amurka, labarin da muke samu, ɗaya daga cikin wacce take ita ma jagora ce a cikin gwamnatin Amurka ta fitar da sanarwar cewa Amurka ta akwai yiwuwar yanzu haka Amurka za ta ɗauki matakin kai hare-hare da nukiliya fa zuwa kan Jamhuriyar Musulunci. Tura na neman kaiwa bango, wanda za a kai yanzu haka ana kan matakin da za a fa Amurka, Trump yana ƙoƙarin ba da umarnin a yi amfani da nukiliya wajen kaiwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari. Wannan labarin da muke samu kenan. Sannan ɗaya daga cikin still ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandojin dakarun ƙasar Jamhuriyar Musulunci na Iran ya fito ya bayyana cewa su fa a yanzu haka suna kan matakin kare kai ne. Duk wannan yaƙi da aka yi da wani gwabzawa da aka yi, Iran kamar tana kare kanta ne. Amma akwai yiwuwar ba da daɗaɗɗen gaba ba da daɗewa ba salon ya canja, ya tashi daga matakin kare kai, za su canja salo gaba ɗaya. A yanzu haka labarin da muke samu yanzu kenan, kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu ƙara haɗa ku da mutanenmu masu kawo mana rahotanni akan abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiyar da sauran wurare, insha Allahu, irin su Mamu Yusuf da irin su Malam Usman da dai sauransu da irin su John Tech, za a ji ƙarin bayanin da suka zo da shi akan abubuwan da fa yake faruwa a yanzu. Al'amari yana ɗaukar zafi. Allah ya kyauta, Allah ya tsare.
Gwamnatin ƙasar Iran da ma'aikatan harkokin tsaro na ƙasar Iran sun yi wani gagarumin bincike wanda suka gano cewa akwai matuƙa jiragen sama na yaƙi na Iran, wato F-5 fighter jets, wanda aka ɓaro jirgin a kusan wata 6 da suka wuce a babban birnin ƙasar Qatar, wato Doha, lokacin da suka kai sansanin sojin Amurka hari a ƙasar na Qatar. Bayan sun samu nasara, kariyar sararin samaniya ta kakkaɓo jirginsu, wanda gwamnatin na Iran take zargin cewa matukan pilot ɗin guda uku sun dira da saukan lema, wanda gwamnati ta tsare su, ta kama su, ta tsare su a gidan yari. Bayan fitowar wannan bayanin, ita kuma gwamnatin ƙasar ta Qatar ta fito ta musanta cewa ba ta riƙe da matuƙa jiragen sama na Iran. Ta ce bayan bincike, jami'an kwana-kwana sun gano gawun guda ɗaya, wanda sauran guda biyun ba su san inda suke ba. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Qatar, Dr. Majid Al-Ansari, ya ce sun yi iyakan ƙoƙarinsu wurin gano gawa guda ɗaya, ba su ga sauran ba, kuma wa'innan da ake cewa suna tsare a gidan yarin ƙasar ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma gwamnatin ta ƙasar Qatar ta ce ta yi iyakan ƙoƙarinta wurin sanar da ƙasar Iran don a yi shirye-shiryen karɓan gawan mutum ɗayan nan, wanda abin bai yiwu ba. Wanda daga baya mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen Iran, wato Ismail Baghaei, ya fito ya ƙaryata maganan ƙasar Qatar, ya ce ba ku tuntuɓe mu ba, ba ku ce mana komai ba, mu ne ma muka yi bincike muka gane, shine yanzu muka tado da maganan. Saboda haka ku ba mu mutanenmu tun muna da juna, tun ana cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Qatar abokiyanmu ce, maƙociyanmu ce, wanda muke harkokin arziki da ita. Bai ma kamata ma a ce akwai mutane. Jaridan Jerusalem Post ta buga wani labari wanda ya tabbatar da irin matsala da ake ciki a ɓangaren siyasa da soja na Isra'ila. Jaridan Jerusalem Post mai girma a ƙasar Isra'ila ta ruwaito cewa ɓangaren shugabannin sojojin Isra'ila, wato hafsan hafsoshin Isra'ila da suka hada da sojojin ƙasa da na ruwa da na sama, suna samun gagarumin matsala da Prime Minister Isra'ila, wanda bayanai sun tabbatar da har watsi da bayanan shi suke yi, wanda an kai ga sun fito gaba da gaba suke gaya mai irin gagarumin matsalolin da sojin Isra'ila suke fuskanta. Akwai bayanan da ya zo cewa Sojojin na Isra'ila suna barin aikinsu, suna zubar da makamansu a inda aka tura su. Wasu sun daɗe ba a canza musu wurin aiki ba. Wasu kuma suna magana akan shugabannin tsaron na soja na Isra'ila, tsare-tsaren Prime Minister Benjamin Netanyahu a yankin Gaza da Lebanon da batun ƙasar Iran da Syria ya yi tsauri ko kuwa bai ma yi daidai da aikin soja ba. Rundunar sojojin na Isra'ila suna cikin wani yanayi wanda hukumomi na tsaro na duniya da ƙungiyoyi na shari'a na duniya sun sa musu ido ƙwarai da gaske, amma shi kuma buƙatar Netanyahu ba abin da ya dame shi. Bayanan sun tabbatar da cewa da yawa daga cikinsu ba sa son irin yadda ake nuna ma mutanen Gaza da yankin Falasɗinu mugun tsana da kisa da wulaƙanci iri-iri, don yana kawo tsana ga Isra'ila. Amma shi Netanyahu batun siyasarsa shine kawai a gaban shi. Me kuke tunanin zai faru? Dan da dama suna cewa an kusa yin zaɓe, shugabannin na sojan Isra'ila za su watsar da Netanyahu kamar su wurgar da ƙwallon mangwaro, su huta da su huta da kuda a yanayin da ake ciki. Wani shawara za ku ba ma Netanyahu?
Qatar tana so ta jefa kanta cikin masifa, domin ko ta takalo ƙasar Iran a halin yanzu. Sannan kuma akwai alamun ba za a kwashe lafiya tsakanin ƙasashen guda biyu ba. Wato Iran ta dage akan cewa dole sai ƙasar Qatar ta fito mata da pilot ɗinta ƙwara uku, waɗanda ita Qatar ɗin ta harbo jirgin su na sama lokacin da suka kai hari a Al Udeid Air Base na America da yake ƙasar Qatar. Ya labarin yake? Wato a watan March na 2026 ɗinnan da muke ciki yanzu, tsawon wata 6 kenan, ƙasar Iran ta kai wasu hare-hare a yaƙin da aka yi tsakanin ƙasar America da kuma wato ƙasar Iran, wanda ita ƙasar Iran ta kai hare-hare a sansanonin sojojin America da suke yankin Larabawa. To a watan March ɗin nan Iran ta kaddamar da wani hari a Al Udeid Air Base na America wanda yake ƙasar Qatar, wanda ta yi lugudan wuta gare shi. To ita kuma sai ƙasar Qatar ta yi amfani da wannan damar na cewa wai wannan jirgin na kai hari ya shiga sararin samaniya ƙasar Qatar ba tare da neman izini ba. Ita Qatar bata tsaya wata wata ba, sai ta bambame wannan jirgi daga sama. Pilot ɗin duka sun haɗu. To yanzu inda takaddama take anan shine, ita Qatar ta ce pilot ɗin an harbe jirgin, pilot ɗin sun mutu. Ita kuma Iran ta ce pilot ba su mutu ba, pilot sun haɗo lahiya lau, sannan kuma ta ji saukar su lahiya lau. Bayan sun sauka ne ita ƙasar Qatar ɗin ta kama su ta ɗaure su. A Iran ta fitar da wata masaniya a satin nan da ya gabata, ta ce duk inda pilot ɗinta suke guda uku a tabbata an da su, ko kuma abin ba zai daɗi ba. Mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Qatar, wato Majid Al-Ansari, ya zo ya ce gaskiyar magana shine babu wani pilot ɗin ƙasar Iran da yake hannun ƙasar Qatar. Wato su ba su riƙe pilot ɗin ƙasar Iran ba. Abin da kawai suka sani shine a watan nan na March, bayan harin nan ya faru, sun harbo jirgi, sun zo sun duba, sun ga pilot guda matacce, sun ga gawar pilot kwara guda. Sannan bayan sun yi wannan rescue ɗin, sun tura ma ita ƙasar Iran takardar gayyata na cewa su zo su yi review ɗin wannan rescue da aka yi, aka gano wannan gawar pilot guda ɗin. Sun ce har yanzu ita Iran bata ba su wani martani ko masaniya ko kuma cewa ga sunan za su zo a bibiye wannan aiki da aka yi ba, domin a tabbatar da gaskiyar Qatar cewa babu wani pilot wanda yake hannunsu. Yanzu dai mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Qatar ta rantse da Allah cewa babu pilot ɗin ƙasar Iran a hannunta. Ita kuma Iran ta dage akan cewa pilot ɗin ƙasar Iran ƙwara uku suna hannun Qatar, ta kama su ta kulle su. Yanzu dai wannan wata turka ce da ake ganin kuma ta ɗaɓullo kai kuma sabuwa, wanda kowa ya tabbatar da cewa idan dai har Iran ta bincika ta gano cewa pilot ɗinta suna nan an ɗaure su a ƙasar Qatar, to kowa ya san abin da zai iya faruwa. Saboda haka jama'a, ku shiga ku kashe wannan wuta. Ƙasashen duniya ya zama wajibi su shiga tsakanin domin gano me ke faruwa. Kuma ku san cewa duk wata alaƙa da take tsakanin ƙasar Qatar da ƙasar Iran za ta iya samun matsala akan waɗannan pilot ɗin guda uku, saboda Iran ta yi alkawari duk wanda ya sadaukar da rayuwar shi wurin kare ƙasa ba za ta taɓa bari gawar shi ta wulaƙanta ba ko kuma rayuwar shi ta tuzurta ba. Duk da cewa ita Qatar ita ce ta jagoranci sulhun da ke tsakanin Iran da Amerika, wato na Memorandum of Understanding, wanda bai nasara ba na tsawon kwana 60. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. A ganin ku, idan Iran ta tabbatar da cewa pilot ɗinta ƙwara uku suna hannun Qatar, menene zai faru? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya samu dace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iran bata fara domin ta daina ba. Iran bata fito fagen daga domin ta koma gida ba. Wato sai da nasara dole. Jama'a, abin da Iran ta yanzu fa ya tayar da hankalin duniya, ya yamutsa sararin subuhana na kimiyya da fasaha ta duniya ga baki ɗaya. Kun san abin da Iran ta aikata? Jamhuriyar Musuluncin Iran ta kera jirgin submarine irin shi na farko.
Wanda za ta yi aiki da shi a cikin ruwa, a cikin Arabian Sea, a cikin mashigin Hormuz, domin kare barazanar ruwa ta ƙasar Amurka, kasancewa ƙasar Amurka tana daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa ƙarfi na sojojin ruwa, sannan kuma tana mallakar hatsararrun submarine. Menene submarine? Submarine wani jirgi ne mai linkaya wanda zai iya yin watanni ba a ƙasar ruwa ba tare da ya taso sama ba, kuma zai iya yin tafiya, ya yi gudu, ya kai hari. Akwai ma wato a nuclear submarine wanda zai iya harba makamin ƙare dangi daga cikin teku ya halba shi. Submarine dai shine jirgi mafi hatsari a cikin ruwa, wanda ba ma kowace ƙasa ba ce take da alfarman mallakar wannan jirgi. To a halin yanzu Iran ba saya ta yi ba, ba taimaka mata aka yi da shi ba, ba arowa ta yi ba, a'a, Iran kera shi ta yi. Wannan dai ya biyo tun bayan kashe kwamandan nan na IRGC Quds Corps, wato Qasim Sulaimani, Janar Qasim Sulaimani. Iran ta dukufa domin zurfafa tsaro. Yanzu dai an samu nasara, ga yana an yi launching wannan jirgi, ya shiga cikin ruwa, yana jiran fara aiki kowane lokaci. Saboda haka Iran bata fara don ta daina ba, bata fito don ta koma ba, bata shiga fagen daga domin a samu sulhu ba. An shiga ne domin a yi shahada ko a samu nasara, in ma nasar wa in ma shahada. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya sassan duniya ga baki ɗaya. Shin ya technology Iran ya girgiza ku biyo bayan kera wannan hatsabibin jirgi na submarine da ta yi a halin yanzu? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Shugaban rundunonin tsaron Jamhuriyar Musuluncin Iran, sannan kuma hafsan hafsojin ƙasar, Janar Hatami, ya mayamma da shugaban ƙasar Amurka martani akan bayanin da ya a kafafen sada zumunta shekaran jiya wanda ya mutsa hazo ga baki ɗaya. Janar Hatami ya ce wannan lokaci ne da za mu mayar da martani ga shugaban ƙasar Amurka. Ya tabbatar da cewa duk wani shirye-shiryen Amurka sun san da shi, sannan kuma za su yi duk mai yiwuwa wurin ganin cewa sun ci gaba da watsa ma ƙasar Amurka ƙasa ga ido. Sannan ya tabbatar da cewa ba ma za su bari daga yanzu ƙasar Amurka ta keto ba, ta wuto Gulf of Oman, ta wuto Persian Gulf, har ta zo mashigin Hormuz domin yin wani abu. Wato Jamhuriyar Musulunci Iran din za ta yi maganin su tun daga nesa kenan. Sa'an nan kuma Janar Khatami ya tabbatar da cewa duk wasu tsare-tsare za a ci gaba da tsaurara tsaro a mashigin Hormuz, wannan matakan an riga an ɗauke su tun da daɗewa, kuma al'umma suna ganin ƙoƙarin su. Saboda haka ya tabbatar da cewa mashigin Hormuz fa Allah ne ya ma wato ƙasar Iran arziki a matsayin shi na geographical location da yake cikin ƙasar su, wato wani arziki ne Allah ya ba ƙasar Iran na mallakar mashigin Hormuz. Saboda haka za su ci gaba da tabbatar da cewa sun yi amfani da dama da arzikin da Allah ya ba su ba tare da sun walakantar da baiwar da Allah ya musu ba. Wato hakan na nufin shine za su tsuke bakin mashigin Hormuz, kuma za su ci gajiya arzikin da ya kamata su tatsa daga ƙasashen duniya, musamman ma ƙasashen da suke goyon bayan Yahudu da kuma ƙasar Amurka. Wannan yana tabbatar da cewa babu wani sauyi tattare da buƙatar Iran na ci gaba da karɓar na goro a mashigin Hormuz, tare da nuna tabbacin mallaki da mashigin Hormuz. Sannan kuma ya ƙara jaddada ma al'ummar duniya cewa babu wanda ya isa ya mallaki koda taku ɗaya na ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran ko kuma ya shigo ba kan ƙa'ida ba. Sannan kuma duk abin da mutum ya aikata wanda ya tabbatar da cewa kuskure ne kuma da gangan ne, saboda haka zai girbi abin da ya shuka. Wannan shine kaɗan daga cikin rahoton wato babban askare, sannan kuma hafsan hafsoshin ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran, General Khatami, wanda ya gabatar a wannan rana. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Da kuke kallon wannan martani na General Khatami zuwa ga mahaukacin karen Amurka a wannan lokaci? Mu haɗu kuwa comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Former Congresswoman Marjorie Taylor Greene ta ce ƙasan America suna nan suna meeting, suna tattaunawa yadda za su yi amfani da nuclear weapons a ƙasan Iran. Ta ce wannan ba wai ina yaɗa jita-jita ba ne, maganan gaskiya ne. Abin da na sani, suna strategy meeting yadda za su yi amfani da nuclear weapons a ƙasan Iran. Ta ce wannan abu ne mara daɗi, is a pure evil. Amma abin da na sani shine manya-manyan officials na ƙasan, masu rawa da tsaki a ƙasan America, suna so su yi amfani da option ɗin amfani da nuclear bombs a ƙasan Iran. Waton na gaya muku cewa duk wani options, duk wani dabaru na ƙasan America ya ƙare yadda za su yi nasarar yaƙi a ƙasan Iran, saboda Iran ta yi nasara a kansu. In fact, da farko sun so su yi amfani da invasion, su yi amfani da sojoji wurin shiga ta yammacin ƙasan Iran, amma sun ga cewa abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. Wannan ya tsaya. Sun zo su yi amfani da resistance groups, wato Kurdish, nan ma ba su yi nasara ba. Sun yi amfani da kinetic means, wato su yi amfani da jirgin yaƙi suna kai hari, suna sa bama-bamai, missile, saboda Su tabbatar cewa ƙasan Iran sun bi tsarin da suke nema. Shi ma wannan ba su yi nasara ba. Duk wani, a taƙaice, duk wani dabaran Amerika ya ƙare. According to CENTCOM Commander Brad Cooper, shi da kansa ya ce dabaransa ya ƙare, yana neman dabaru a wurin kwamandodin yaƙinsa akan cewa su kawo wani dabara yadda za su yi yaƙi da ƙasan Iran. Wato yadda za su yi amfani, yadda za su kawo dabara, za su yi amfani da unconventional means da za su yi amfani da shi wurin yaƙin ƙasan Iran su yi nasara a kansu. Wato a taƙaice dai abin da nake so in gaya muku cewa dabaran ƙasan Amerika ya ƙare. The last time da aka yi amfani da nuclear weapons shine in 1945, August 6 and 9, a Hiroshima da Nagasaki, wani jiha guda biyu a ƙasan Japan, wanda ya sanadiyan kashe mutane 214,000, ya kawo kansa, ya kawo cututtuka wa mutanen city guda biyu, Hiroshima da Nagasaki. Wannan muna 2026 ne. Wannan abun ba zai yiwu ba. Ni dai na ɗauka maganan Marjorie Taylor Greene a matsayin propaganda, saboda Amerika suna amfani da propaganda fiye da kowane ƙasa a duniya. Wannan wani propaganda ne da Amerika suke amfani da shi ba don komai ba saboda su tirsasa ƙasan Iran su ji tsoro su zo a yi tattaunawa da suke so a yi tattaunawa. Saboda wannan karon, kamar yadda na gaya muku, babu wanda ya yarda a ƙasan Iran akan a zo a tattauna, saboda sun ce tattaunawa da ƙasan Amerika is worthless, bai da amfani, bai da muhimmanci, saboda sun ce mutanen da suka karya alkawari so ɗaya, so biyu, so uku, bai kamata a ƙara yadda da su ba, saboda za su ƙara karya alkawari. Suna amfani da tattaunawa ne ba don komai ba saboda su yi sabon shiri, su sabon shirin yadda za su gama da ku. Kuna cikin tattaunawa da su, su kuma a lokacin za su yi betraying ɗinku, za su yaudare ku, za su kai muku hari a lokacin da kuke cikin meeting, za su kai muku hari su kashe shugabanninku. So tattaunawa wani dabara ne gare su wurin gamawa da ku. Don haka Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya ce ba za su ƙara tattaunawa ba tsakaninsu da ƙasan Amerika saboda bai da muhimmanci, bai da amfani. So Iran ta ce ba tattaunawa. So ni, for me, abinda Congresswoman ta fito ta yi magana a jiya, ta ce ƙasan Amerika suna shirin yadda za su yi amfani da nuclear weapons a ƙasan Iran. Wannan option da ya rage wa ƙasan Amerika kenan, wannan propaganda ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. An tambayi IRGC commander, wato Muhammad Reza Naqdi, inda ɗan jaridan BBC ya tambaye shi cewa Amerika tana da wani abu ƙwaya ɗaya. Idan ta yi amfani da nuclear weapons a kan ƙasan Iran, me za ku yi? Ya ce kuskuren da za su yi kenan. Ya ce lokacin da ƙasan Amerika ta yi amfani da nuclear weapons a kanmu, ya ce kuskuren da ya ce duniya ba kamar da ba ne. Ya ce ba wai lokacin yaƙin duniya na biyu ba ne, wannan sabon duniya ne, daban take. Ya ce za mu yi occupy ɗin duk wani sansanin sojan ƙasar Amerika a Gabas ta Tsakiya, wato GCC countries gaba ɗaya za mu mallake shi, za mu ƙwace shi. Ya ce ba zai yiwu ba saboda wannan wayayyu ne. Wato ba duk lokacin da ga Amerika suna tambaya akan wani abu, duk wani ɗan jarida na Western media da ga yana tambayan abu, to aiko shi aka yi, agent ne, yana magana da yawun gwamnatin ƙasar Amerika ne. Shi yasa na gaya muku 'yan jaridunsu suna aiki wa CIA ne da Mossad. Tambayansu an tsara musu ne, an shirya musu ne yadda za su yi da shi. So now yanzu abin da ya rage wa ƙasar Amerika shine propaganda na using ɗin nuclear weapons. Ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne, amma ni na ɗauka cewa ranar da suka yi amfani da nuclear weapons, ko Iran ba ta yi amfani da nuclear weapons ba, China za ta yi amfani da nuclear weapons, Russia za ta yi amfani da nuclear weapons. Saboda babu ƙasan da za su yarda a yi amfani da nuclear weapons su tsaya suna kallon ƙasar America. Wannan 2026 ne, babu 1945 ba ne. The moment ƙasar America ta yi amfani da nuclear weapons, that is the end of America. Allah samu dace.
Jamhuriyar Nijar za ta gina sabuwar refinery a jihar Dosso. A wani sabon rahoto da muka samu, shugaban ƙasar Nijar, wato General Abdulrahman Tchiani, ya rattaba hannu akan wata yarjejeniyar da za ta gina wata sabuwar refinery a jihar Dosso, wacce za ta laƙume kuɗi sama da dala Amurka biliyan 1.9. Wannan wani sabon ci gaba ne da shugaban ceton ƙasa kuma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, yake yunkurin kawo ma ƙasar tashi ta Nijar domin fiddo da ita daga matsanancin hali da ke ciki na ƙarancin makamashi. Kamar yadda kowa ya sani, cikar ƙasa ita ce ta mallaki abubuwan sarrafa makamashi, balantana ita ƙasar Nijar da Allah ya hore ma arzikin man fetur wanda ta samu.
Ya kamata Nijar tana da isassun wato refineries da za ta tace tattalin arzikinta na ɗanyen mai domin sarrafawa domin amfanin 'yan ƙasa, saboda wannan ne kaɗai zai ba 'yan ƙasar dama sayan albarkatun man fetur ɗin cikin sauƙi. A shirin shi na farfaɗo tattalin arzikin Nijar sannan kuma da ƙara inganta rayuwar 'yan ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani yana yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa ya sauya rayuwar 'yan ƙasar akan halin da ya same su a ciki. Al'ummar Nijar da dama dai suna yabawa da salon mulkin shugaban ƙasar Nijar kuma shugaban cutan ƙasa, wato General Abdurrahman Tchiani. Duk da ba za a rasa 'yan adawa da masu suka ba a ɓangare guda. Ana sa ran wannan yarjejeniya da aka rattaba hannu akan ta ta sama da dala biliyan 1.5 za ta sauya ko kuma kawo wani tasiri a tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin bayan an kammala wannan matatan man fetur da za a gina a jihar Dosso. Allah ya taimaki gwamnatin Janar Abdulrahman Tchiani, Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar, Allah ya taimaki ƙasashen IS, Allah ya taimaki ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Sunana John Tek mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Al'ummar Nijar, muna muku fatan alkhairi.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki yanzu kenan fa. Abubuwa suna ƙara ɗaukar zafi a maganar dambarwar da take cikin tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Amurka da ƙasar mamaya. Jama'a, me kuke gani wannan mataki da aka sanar da cewa Amurka na neman ɗaukan matakin yin amfani da nukiliya a kan Jamhuriyar Musulunci? Kuna gani jama'a, wannan matakin da aka fitar aka ce Amerika tana neman ɗaukin yin amfani da nukiliya zai sa Jamhuriyar Musulunci ta ja da baya, ta miƙa wuya a kan muradinta a kan abubuwan da take kai kuwa? Muna so mu ji ra'ayinku. Sannan mun ji yacca aka kawo cewa ƙasar Nijar yanzu haka suna ƙoƙarin ƙera matatan man fetur nasu na kansu. Shin wani irin fata kuke wa ƙasar Nijar akan wannan matatan man fetur da Janar Tchiani yake ƙoƙarin ƙerawa, wanda dan in Allah ya sa ƙasar Nijar ta samu matatan man fetur, kaga magana ta gaskiya su ma sun ƙara samun wani ci gaba na daban. Za su dinga fitar da man fetur sosai a cikin ƙasar yacce ya kamata. Wani irin fata kuma kuke wa Nijar akan haka? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.